Sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato Abbas Multico. In ba ku manta ba, a bidiyon da ya gabata mun fara bayani akan design elements na Pixel Lab. So yau da ikon Allah za mu ga yadda ake amfani da wa'innan design element. Don har yau ka fara zuwa wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe da alamar like, sannan ka danna ƙararrawa domin idan mun ɗaura sabon bidiyo YouTube ta sanar da kai cewa wannan tasha mai albarka ta ɗaura sabon bidiyon da za ta amfani ka. Sannan na ajiye link na bidiyon baya a description. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga wannan application domin mu fara aiki insha Allah. So wannan shine interface na Pixel Lab. So wannan shine workspace ɗinmu, duk zanen da za mu yi insha Allah a cikin wannan space ɗin za mu yi. So emoji mun san yana da alamar shape ɗin circle. So za mu shiga wajen da za mu ɗau shape, mu ɗau shape na circles. So mu zo mu fara zana wannan alama na emoji. So za mu shiga wannan alama domin mu ɗauko shape ɗinmu na circle. So yanzu ga shi nan mun shiga shapes, ya nuna mana square. So ba square muke so ba, za mu ɗau shape ɗin circle. Sai mu danna wannan point ɗin. So bayan mun danna shi, ga alamun shapes nan daban-daban, za ka zaɓi wanda kake so ka yi amfani da shi. So mu circle muke so, sai mu ɗau circle, sai mu danna OK. Ana alaman circle, mun san emoji yana da color na yellow. So bari mu je wajen colors, sai mu zaɓi color yellow mu sa mai. Yawwa, ga inda aka sa color nan wajen. So za mu shiga, sai mu zaɓa color, sai mu enabling ɗin color ɗin. Ga wajen colors, sai mu zaɓa color yellow. So ga color yellow mun sa mai, sai mu danna OK. So wannan shine shape na fuska na emoji. So za mu sa mai ido kuma mu sa mai baki. So farko za mu ƙara komawa wajen shapes ɗinmu, sai mu ɗauko circle again, sai mu danna OK. So wannan za mu manipulating ya koma yanayin ido. So wannan shine shape na ido. Sannan za mu zana mai baƙin da ke ciki na ido again. Za mu ƙara komawa shapes ɗinmu, mu ɗauko circle again, shi kuma sai mu mai da shi black color. Za mu je wajen color, zaɓa black color, sai mu sa mai. So haka aikin kamar zai ɗan mana wahala, za mu iya zooming ɗin shi ya zama muna aikin mu a cikin yanayi mai daɗi. So mun yi zooming ɗin shi, za mu saita idon mu yadda ya kamata. So again, ido yana da ɗan wani fari da ke tsakiyar ido ƙarami haka, shi ma za mu zana shi. Za mu je shapes ɗinmu, mu ɗau circle again. Sai mu taho da shi tsakiya. So shape na ido ya fita. So bari mu zoom out ɗin emoji ɗin. So mun samu ido ɗaya, saura guda ɗaya kenan. So wannan za mu yi merging ɗinsu waje ɗaya. Mun yi merging ɗinsu, sai mu copy ɗin, copy and paste nashi, mu samu ɗayan idon. So idan za mu yi merging na ido, za mu shiga wannan alama haka. So mun shiga, sai mu danna wannan waje. So mun danna shi. So dama mun yi amfani da circle guda uku wajen yin ido, da na farko da na biyun nan, so sai na uku. Sai mu danna wannan alama, shi zai yi merging ɗinsu. So yanzu ido ya zama abu ɗaya. To za mu yi copying ɗin shi ya zama guda biyu. So wannan shine copy symbol, sai mu danna copy, ya mana copying ɗin shi, sai mu zo shi ma mu ajiye shi a gefe. So mun samu ido biyu. So bari mu zana baki. Again za mu shiga shape, sai mu selecting na wannan shape ɗin. So bari mu canza mai color.
Komar da shi yanayin cikin baki haka. Sannan za mu zana haƙora kenan. Za mu iya selecting ɗin shi again, mu copy ɗin shi, sai mu dragging ɗin shi again, sai mu rage mai tsayi, mu je mu canza mai color. So baki ya fara fita. Akwai abin da za mu ƙara a bakin nan ne, za mu ɗau circle again, sai mu rage mai size, mai da shi ƙarami sosai, sai mu ba shi color ja. So yanayin fuska na wannan emoji ya fito, alamun baya cikin nishaɗi, baya cikin farin ciki haka. So bari mu ƙara mai alamun kuka wanda zai tabbatar a cikin baƙin ciki yake. So bari mu shigo shapes ɗinmu, mu selecting icon na ƙasa na ƙarshe, sai mu resizing ɗin shi, sai mu juya shi, mu ƙara resizing ɗin shi kuma ƙarami sosai, ya matso da shi, sai mu ba shi color blue color, amma shi color ɗin shi yana da ratsin fari haka. So in za mu ba shi color blue, za mu shigo inda aka sa gradient, wannan waje kenan da aka sa gradient. So nan zai baka dama ya selecting multiple color a object guda ɗaya. So mun yi hawaye ɗaya, za mu yi copy ɗin shi, shi ma can wajen mu sa mai ɗayan idon kenan. So ga emoji yana kuka. So wannan shine yadda ake zanen emoji. So wannan emoji ɗin za mu iya ƙara beautifying ɗin shi da shadow. Za mu shigo shadow, wannan kenan, sai mu danna shadow, mu ƙara mai shadow. Za mu ƙara mai inner shadow shi ma wannan, sai mu shiga shi ma mu sa OK. So wannan shine hanyar da ake zana emoji na kuka kenan. So in kuma kana so ka zana na dariya, so steps kaɗan za ka bi wajen zana wannan. Kawai bakin za ka juya ya kalla sama, wannan kenan, sai ka juya shi. In ka juya, sai wannan ka dawo da shi ƙasa, wannan kuma ka yi sama da shi, shi ma ka juya shi. Sai ka goge wayannan hawayen, wannan hawayen shi ma sai ka goge shi, ka saita wannan. So gashi kuma ya koma emoji mai alamar dariya ko mai alamar farin ciki. So wannan shine step da ake amfani da shapes wajen manipulating ta hanya da zaka zana abubuwan da kake so. Ya kamata a ce ka cire wannan green background ɗin ya zama circle ɗin ne kawai kai saving. Za ka shigo wannan waje na ƙarshe, sai ka click na kai, sai ka danna transparent. So background ya fita kenan. Sai ka je wajen save, ka danna save, wannan save icon, save as image. Sai ka selecting format na saving hoto ba tare da background ba, shine PNG. Sai ka save to gallery. So image ɗinka ya zama ready a gallery. So idan muka koma gallery, za mu gan shi a matsayin standard picture. So ga hotonmu na emoji mai alamar dariya. So mun gode, mun gode, fatan za ku kasance da mu a koda yaushe.